Hedikwatar Khatam Al-Anbiya, babbar cibiyar da ke daidaita ayyukan rundunonin soja a Iran, ta yi barazanar kai hare-hare kan gidajen jami'an Amurka da Isra'ila da ke yankin, a matsayin matakin ramuwar gayya kan hare-haren da ake zargin an kai wa ƙasar. Mai magana da yawun hedikwatar, Ibrahim Zulfagari, ya bayyana cewa matakin ya biyo bayan zargin da Iran ke yi wa Amurka da Isra'ila na kai hare-hare kan gidajen fararen hula a sassa daban-daban na ƙasar Iran. A cewar sa, hare-haren sun haddasa mummunan asarar rayuka, ciki kuwa hadda na manyan kwamandojin sojin ƙasar da kuma manyan jami'an gwamnati, abin da ya ƙara tsananta rikicin da ke tsakanin ɓangarorin. Zulfagari ya jaddada cewa Iran za ta ɗauki matakai da suka dace domin kare kanta da kuma mai da martani ga duk wata barazana, yana mai cewa hare-haren da ake kaiwa ƙasar sun zarce iyaka. Rahotanni sun kuma bayyana cewa rikicin ya yi sanadiyar rasa rayukan wasu fitattun jami'an Iran, ciki kuwa har da Ayatollahi Ali Khamenei, wanda ya rasa ransa a hare-haren haɗin gwiwar Amurka da Isra'ila tun a ranar farko ta 28 ga watan Fabrairu. Sai dai wannan zargi na Iran na zuwa ne a dai lokacin da ake ci gaba da fargabar yiwuwar faɗaɗa rikici a yankin na Gabas Tsakiya, lamarin da ke ƙara janyo ƙarin tashin hankali da kuma barazana ga tsaron duniya. Masu sanya idanu na ganin cewa irin wannan barazana na iya ƙara dagula al'amura, yayin da ake kira ga ɓangarorin da su rungumi tattaunawa domin rage tashin hankali da kuma kaucewa ƙarin asarar rayuka. Sahura Usman, FVM Hausa International.